Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau za mu tattauna wani lamari da ya jawo hankalin jama'a a babban birnin Najeriya, Abuja. Birnin ya shiga halin firgici bayan an samu motsi da girgizar ƙasa a yankuna daban-daban a birnin. Kamar yadda aka bayyana, wani girgizar ƙasar da aka fuskanta ta sanya al'umma cikin tsoro da rashin tabbas. Al'amarin ya faru ne da yammacin jiya, inda wasu jama'a suka fara jin motsin ƙasa a daidai lokacin da gine-gine ke girgiza. An samu rahotannin cewa wannan motsi ya janyo firgici a tsakanin mutane, tare da gudun fita daga gidajensu don gujewa abin da ke iya faruwa. Masu aikin gaggawa da hukumomin gwamnati sun ce suna ci gaba da gudanar da bincike kan al'amarin don gano hakikanin abin da ya faru. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya, wato NIMET, da kuma hukumar kula da yanayi ta girgizar ƙasa suna aiki tare da tabbatar da an samu bayanai masu cikakken gaskiya kan wannan lamari. Ya kamata mu gane cewa Najeriya bata saba da girgizar ƙasa ba, kuma irin wannan motsi abu ne mai ban mamaki a yankin. Saboda haka, wannan shine dalilin da ya sa mutane suka shiga cikin tsoro da damuwa. Amma hukuma ta tabbatar da jama'a cewa ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen gano asalin lamarin da kuma ɗaukar matakan da suka dace don kare rayukan mutane da dukiyoyi. A yanzu haka, muna jiran ƙarin bayani daga hukumomin da ke gudanar da wannan bincike. Muna roƙon jama'a su kasance cikin kwanciyar hankali, su guji yaɗa jita-jita ko bayanan da ba a tabbatar da sahihancinsu ba. Muna fata hukumomi za su iya aiki cikin gaggawa don kare lafiya da aminci a Abuja da kewayen. Za mu ci gaba da kawo muku sabbin labarai kan wannan lamari idan ya samu ci gaba. Mun gode ga kasancewa tare da mu a wannan lokacin. Kada ku manta, ku danna mana subscribe da ƙararrawa don samun ci gaban wannan labari da kuma wasu sabbin labaran baki ɗaya. Mun gode.